97 ko? Wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama Rasulullah. Wato yadda zaka gane mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam, har a cikin sunansa akwai mu'ujiza. Wannan sunan na Muhammad sallallahu alaihi wasallama Laraba ba su saba sashi ba. A cikin binciken da mai Ashifai ya gano, duka ƙasashen Laraba kaf kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu mai suna Muhammad. Duka. Wanda ya nuna akwai sunayen da suka shahara ana sassa su. Amma shi wannan sunan shine na farko wanda aka fara sawa wannan sunan. Tare da cewa kalman hamida tana cikin kalmomin da Larabawa suke takama da ita, saboda duk wani abin kirki sai an saka ta a ciki. Duk wani abin kirki sai an sa kalmar hamida a ciki. To muka koma asalin kalmar, za mu ga hamida ya hamadu hamdan, yana cin babin fariha ya farahu farahan. Muna da abuwab na sarf guda shida ko? Akwai babu nasara, akwai babu fataha, akwai babu daraba, akwai babu fariha, akwai babu karima, akwai babu hasiba. Muna da waɗannan abuwab ɗin guda shida. Tana ake gane asalin fi'ili. Idan farkonsa, tsakiyarsa, dama da tsakiya ake magana, ƙarshe maganan nahawu ne. Idan tsakiyarsa ya zamo fataha ce, kuma a tsakiyar ma ya zamo fataha, to sai a ce ba yana cikin babin fataha yaf tahu. Idan tsakiyarsa fataha ne kuma tsakiyarsa ya zama rufa'a, sai a ce yana cikin babin nasara yansuru. Idan tsakiyarsa fataha ne kuma tsakiyarsa fataha a madi, a mudari'i ma kuma ya zamo kasara, sai a ce cikin babin daraba, sai a ce daraba yadribu. To da waɗannan ake auna sauran fi'ilai. Duk wani fi'ilin da ka gani a Larabci ana karanta tsakiyarsa da fataha a madi, tsakiyarsa da fataha a mudari'i, to sai a ce yana cikin babin fataha, dan uwan fataha yaftahu ne, layin uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da fataha yaftahu. Idan tsakiyarsa ana karanta shi da fataha, a mudari'i kuma ana karanta shi da rufa'a, to sai a ce wannan yana cikin dan uwan nasara yansuru ne, domin nasara yayi kama da fataha a madi, duk suna da fataha a tsakiya, amma in sun zo mudari'i sai su bambanta, wannan sai ya ɗau rufa'a, sai a ce fataha yaftahu, nasara yansuru. Idan kuma aka ga tsakiyarsa a mudari'i kasara ne, to sai a ce yana cikin babin daraba yadribu, domin da fataha da nasara da daraba duk sun yi kama a madi, duk sun yi kama a madi, duk tsakiyarsu fataha ne, amma an zo mudari'i kowa sai tafi gidansu. Bisa ake cewa uwarsu ɗaya sai a ce uba kowa da nasa. Ma'ana fataha, daraba, nasara, duk kaga fa'ala, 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 amma an zo mudari'i kowa sai tafi gidansu, shine ubansu ɗaya uwa kowa da tasa. Zaka sai zama wannan sai ya koma fataha yaftahu, wannan sai koma daraba yadribu, wannan sai koma nasara yansuru. To duk wani fi'ili da aka ga tsakiyarsa rufa'a ce, sai a ce yana cikin babun nasara. In mudari'insa fataha ne, sai a ce yana cikin babun fataha. Idan mudari'insa kasra ne, sai a ce yana cikin babun daraba. Da shi kuma hasiba shine wanda ƙasansa a madinsa kasara, a mudari'insa kuma yana ɗaukan fuska biyu. Shine hasiba, sai ka ce ya hasibu ko ya hasabu. Dukkan fi'ili su tara ne, su kuma a duk binciken da Laraba suka yi sun gano fi'ili tara ne kaɗai yake da wannan ka'ida. A cikin dubunnan fi'ilai da ake da su, ƙwaya tara ne kaɗai suke ɗaukan fataha da kasra a mudari'i, kuma asalin madinsu kasara ne. Shine hasiba ya hasibu ko ya hasabu. Idan kuma tsakiyarsa rufa'a ne a madi, tsakiyarsa rufa'a ne a mudari'i, sai a ce yana cin babin karuma, sai a ce karuma yakrumu, karuma yakrumu, shine wanda rufa'a ce madinsa da mudari, shine masu uwa ɗaya uba ɗaya ke haɗu a nan su haɗu a can. In kuma aka ga cewa wato shine karuma ya karumu ko, sai hasiba ya hasibu ya hasabu, su ne ragowan ko, sai wanne? Sai fariha. Shi kuma fariha madinsa kasara ne, mudari'insa kuma fataha ne, akasin abin akasin fataha. Fariha sai a ce yafrahu. To shi Wannan asalin fi'ilin da aka tsago sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a jikinsa yana ce babun fariha yafrahu, sai ka ce hamida yahmadu. To a nan ne zaka ga wanda duk su koyi innal hamdalillahi nahmaduhu nahmaduhu, wani sai ya kasra ya ce nahmiduhu, wani ya rufa ya ce nahmuduhu. To duk wanda kaga wannan to ba makaranta ya koya ba, shi ya je karanta da kansa. Amma a makaranta ka koya ko a bakin malami da ya iya ka koya, to ba za ka yi rufa'a ba, ba za ka yi kasara ba, saboda mudari'i ne. Mudari'insa yahma yahma ma mimun din hamida. To ita mimun din akan ta dama abin yake. In ka ce nahmaduhu nahmaduhu, to ka yi daidai. In ka ce nahmiduhu nahmiduhu, kama ahmiduhu, sai ka ce ahmi mi, kai kasara. Ahmaduhu nahmaduhu. In ka ce innal hamdalillahi me nahmaduhu nahmadu nahmadu, rufa akan dalun take, fataha kuma akan mimun take, saboda hamida ne yahmadu yahmadu, fariha yafrahu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. In ka ce nahmidu, an fa karanta ma da kasaran ko nahmidu, wani ya ce nahmidu, to kuskure ne a larabci. Nahmudu kuma shi ma kuskure ne, saboda haka tunda ce babun faraha ya farahu, sai ka ce nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. So da haka shi kuma ko da a ce wani alamar sukuni ta zo, ai ba za ta shafi tsakiya ba, ƙarshe kan dal ɗin za ta ƙare. Kamar ce ihmadhu, kaga je zai hau kan dalin shi da shi ne a ƙarshe. Shi wannan mimun ɗin baya canzawa, kullum a mudari'insa fataha za a yi masa, a madinsa kasara za a yi masa. To wannan fi'ilin Laraba suna amfani da shi wajen yabo, shine innal alhamd alhamdu laka wa shukru laka. Amma duk da wannan yaɗuwar wannan harafin a cikin su, ba wanda ya tunani ya tsago wa ɗansa suna daga cikinsa, sai Allah ya keɓance wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sunan, ya zama shi fara amsa shi. To sannan kuma yadda aka gina shin, yadda aka gina fi'ilin, ana tsago sunaye da yawa daga jikinsa, amma wanda aka tsago wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shine na farko. Suna cewa hamida ya hamadu hamdan. To in za a tsago suna sai a ce Ahmad. Ahmad ya zama af'al, an ƙara hamza a farko, sai a ce Ahmad. Sannan kuma ana cewa Hamid, a mai da shi ismu fa'il a ce Hamid. Sannan ana mai da shi maf'uli a ce Mahmud. Sannan ana cewa Hammad, eh? Ana cewa Hamid. To amma gina shi akan ismu maf'ul, a yi masa ziyadan tad'ifi a tsakiya, a ce hammada, fa'ala, yuhammidu, yufa'ilu, taf'il, tahmid, tahmid. To sai a ce Muhammad, ismu maf'ul ne na hammada yuhammidu tahmidan. Maf'uli shine wanda wani ne yake yin abin yake zuwa kanka, shine ma'anar maf'uli. To zaka suna annabi sallallahu alaihi wasallam gina shi akan ismu maf'ul, wanda yake karɓar yaban, wanda ake ta yabansa. Kun gane? To sai kuma Allah ya zama hakan shi aka fi yabo duk duniya, saboda an sa masa sunan wanda aka fi yabo. Da ka ce Muhammad, to sai zama shi ne mai yin yaban, mai yaban mutane. Sai aka gina shi Muhammad mufa'al, wanda yake karɓar yabo, wanda ake ta yabansa, ake ta yabansa, ake ta yabansa. Sai kuma Allah ya sa sunan sai ya bi shi, sai ya zama shi ne mutumin da aka fi kowa yabo a duniya, shi ne wanda aka fi kowa girmamawa a duniya. Kuma sunansa kenan, wanda aka fi yabo, wanda aka fi girmamawa, wanda aka fi girmamawa, wanda aka fi ƙauna. Kaga sai Allah ya sa sunan aka tsare shi, shi aka fara sa, dan ka a ce ai dan gidan wane ma yana da wannan sunan, ai gidan wane ma sunanta kaza. Sai Allah ya tsara sunan, sannan kuma sunan sai ya zama ya dace da shi din, sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa sunan sai ya zama Muhammad. To shi ma nan mun taɓa zuwa wajen neman biza wata ran. Su Turawa MO suke rubuta. Ƙarshe kuma sai su sa E. Muhammad suke cewa. Mu kuma a gurinmu Muhammad kuskure ne. Saboda rufu'a ce a farko. Muhammad. Muhammad. Ya ce Muhammad Ahmed. Ga ba daidai ba ne karanta haka ko? Muhammad. To sai suka ga mu namu fasfo ɗin an sa Muhammad. To duk wanda suka gani da wannan, to suna masa zargin mai kishin addini ne. Saboda ya gyara sunan Annabi daidai. To sai ka sha tambayoyi. Me yasa kowa da ya zo da fasfo ɗinsa MO ne, kai me yasa naka ya zama MU? Sannan ƙarshen kafin D ɗin kowa E yake sa, me yasa kai ka sa A? Sun san ko ka karanta ko babanka malami ne ko kai malami ne, da aka je wajen yin passport ka gyara musu, dan su masu passport da ka ce sunanka Muhammad, MO suke sawa. To shi suka saba rubuta, ko kwamfuta aka kace ka rubuta maka abin da za ta sa kenan MOED. To in suka ga wani su tambaye ka, to ya aka kai naka ya bambanta da na sauran, yi mana bayani. Sai ka ce eh, ni ɗalibin Arabiya ne. Shi kuma wannan suna yadda yake asali, ai kowa yana so a karanta sunansa yadda yake asali. Duk wanda aka faɗi sunan da ba naka ba, da haka duk wanda aka sa masa Muhammad, to an asali iyayensa zuciyarsu sun yi nufin su sa masa Muhammad ne, amma a wajen sunan sai aka ɓata, sai ake karanta shi da Turanci. Su kuma na ga Tura kamar ba su da yu sosai, ko da barista kai ne mai harkar su da kai prof ku ne kuke harkar su. To wannan yasa ake samun wajen karantawar, sai da muka yi musu bayani cewa ai asalin sunan haka yake a rubuce da Larabci. To kuma za ka ɗauko shi da Larabci ka mai da shi, sai ka sa Muhammad, shine cikakken suna. Kun ga ai lokacin da matar abin nan, me sunanta? Matar Ummu Jamil. Ai ba ta son ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad, sai kiransa muzammaman. Saboda muzammam kishiyar Muhammad ne. Sai ta ce muzammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu abaina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ko kun ki ko kun so ni Muhammad ne. Sai ce kaga yadda Allah ya juyar da zagin Qurayshawa daga kaina, ya juyar da zargin Qurayshawa daga kaina, ya juyar da aibata Qurayshawa daga kaina. Suna ta zagin muzammama, ni ko sunana Muhammad, haka zagin ba kai da yake ba. Muzammaman suke ta zagi. Su suka kirkiri sunan ƙarya suka jingina Annabi, suke ta zagin wannan sunan. Da haka wancan sunan suke ta zagi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wata ƙarin mu'jiza ta Allah subhanahu wataala ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai suka kirkiri wani suna da ba nasa ba, suke ta zagin wancan sunan. Sai ta kun ga yadda Allah ya juyar da zagin Quraysha da kaina, ya mai da shi kan wani sunan da ba na ba, suna ta zagin wancan sunan, ni ko ba suna na kenan. Naka duk wanda zai kirkira maka sunan banza ya dinga zagin ka da wannan sunan, to Allah ne juyar da zagin gabarin. Kamar yadda Nana Aisha aka ce mata wani na zagin Abubakar da Umar, ta ce ai da ma ku kuna ga.